Lokacin da Shehu Dan Fodiyo zuwa ƙasar nan da ya fara karantarwa, kai ka san su Fulani wani lokaci suna da wata matsaloli. Ko da Shehu Dan Fodiyo ba Fulatani ne, amma ko da ya tashi ya fara da'awa, ko ka san a wani lokacin Fulani da yawa sun ƙi karɓan da'awansa? A daidai wani lokacin sun yi watsi da da'awar Dan Fodiyo, sai ya zama Hausawa ne a wannan lokacin suke ta karɓan wa. Har Abdullahi Gwandu ya yi wani baiti yana baƙin cikin cewa idan Dan Fodiyo na wa'azi, galibin masu zuwa wa'azin Hausawa ne, ba Fulani. Ya yi wani baiti yana ɗaribtu, yana cewa yana tura mai Fulani da sako, yana ɗaribtu fa ashjani tuyur kawabihu wa farrahani min hal guyus rawaihu wa ammanani min hadhiba wa bawarihun. Haka ya dinga jero baiti yana bayani kan yadda Fulani suka juya baya kan addini. Ko a wancan lokacin, sai daga baya bayan da'awa ta yi nasa nisa sannan suka fara shigowa. Ko a baya a lokacin ma Fulani suna baya da addini. To saboda haka idan kuka duba wannan al'amari ne mai girma da Ɗan Fodiyo ya bari, wanda ya zamanto cewa ga yawanmu amma ya zamanto taron tsintsiya ne, babu shara. Kai ba za ka yi mamaki ba a ce mutum ɗaya kamar Ɗan Fodiyo tun daga Sokoto ya fara kafa tutar jihadi da yaɗa addinin Musulunci, sai da ya dire har Ibadan. Kai ba mutum ɗaya sai da ya dire har ina? Har Ibadan. Wanda da Allah ya sa ran Ɗan Fodiyo ya yi tsayi, Allah ya ƙara masu wasu shekaru masu albarka masu yawa, daidai wannan lokacin da yanzu kudancin Najeriya babu sauran kafiri sai ɗaiɗaiku. Dan da daga Ibadan zai ƙara haurawa ina? Can sauran su waye waye sauran kudancin nan. To iya Ibadan sai zaman to daga nan kafirai ne kawai can, musulman sai dai in bako ne ya je can ko wanda ya musulunta daga baya. To yau ga Ɗan Fodiyo ya kwanta dama, shi kaɗai wannan jiharin da mabiyansa. Yau ɗan Fodiyoyi nawa ne muke da su a Najeriya wanda suke da tarin ilimin? Ha? Sai dai alfahari ko da takardu a cewa da dakta ne waye, ku yi haƙuri ka a cewa da sukar a cewa da dakta ne wa da kaza ne. Shin wani ƙoƙari muka yi wajen da'awar da yaɗa da'awar kamar yadda Ɗan Fodiyo ya yi? Inda a ce mun tsayi da aikin yadda ya kamata kamar yadda Ɗan Fodiyo ya yi, to da yanzu wannan magana tawa ta isar da da'awa ta batun maganar Musulunci ya yaɗa kudancin Najeriya, da yanzu an yi rabi ma in ba a fi rabi ba. To yanzu zaman mu da muke na banza da tsayawa da mai da hankali kan wasu abubuwa da ba shi ne mai mahimmanci ba, yau yanzu ma ba ma batun mu je mu yaɗa da'awa ba, a yanzu na je kudancin ne, a arewacin ne yanzu ake ƙoƙari a kiristantar da kuma wanda yake a arewa. In ba ku sani ba, abin da mutanen nan suke na missionary ɗin nan, kwaikwayon Ɗan Fodiyo suke yi. Ya Ɗan Fodiyo ya salon da'awai suna kwaikwayonta, don duk inda Ɗan Fodiyo ya je ya yi jihadi sai aje tuta. To yau dukkan suna da wa duk a arewacin Najeriya suna da wakilansu, duk suna da wakilansu, ko ina akwai wakilansu a wajen. Sai aka tura Mati Kuka Sokoto, shine wakilinsu a wajen. Gombe ma akwai wakilinsu, Kaduna akwai wakilinsu, ko ina duk suna da wakilansu. Kuma duka suna aiki ne tukuru da a kiristantar da ina da arewa. Ma'ana aikin da Ɗan Fodiyo ya yi ana so a warware aikin. Shi yasa za a ga idan abu ya taso na waye-waye, sai ka ga wancan FFKD din sai ka ji ya ce ai jihadin ma Ɗan Fodiyo ta'addanci ne. Ba da kawai saboda me an ruguza duk wa'innan abin da aka yi a ƙasar nan shekara 100 da ya wuce baya. Ɗayar Bauchi yana wani magana ya ce gaba ɗaya da ba za ka taɓa jin labarin Bafulatani kafiri ba. Haka ne ko ba haka ba? Ka ce wai ga Bafulatani Kirista, ƙarya ne. A faɗin shi Shehu cewa ya yi ma ko da za ka samu Bafulatani ma bai damu da addini ba ko bai sallah, amma dai duk da haka za a ga yana dan alakanta kanshi dawa da Musulunci. Ka je da annabijo, annabijo, annabijo. To Annabi Muhammadu kawai kenan.
Amma yau za a ga Fulatani shine da Bible ma yana wa'azi, ku shigo addinin Kirista. Wannan kadai ya isa ka gane cewa an yi rauni ko ba yi ba. Kadai wannan kawai shaida ne zai tabbatar maka aikin da Allah ya samu ba ma yi yadda ya kamata. Aikin da Allah ya ce mu yi yadda ya kamata na da'a wannan, wallahi ba ma yi. Ba ma yi. Abin da muka sa a gaba shine kawai me za mu tara, me za mu aje, me za mu gina ma gidaje, wani irin motoci za mu hau, wani irin kaya za mu hau. Shi kenan, magana ya kare. Amma batun maganan an ba mamaki ba, abin da zai baka mamaki a ce kaman Gombe. Ɗazu na kallon bidiyon, kaman in fasa waya na haka nake ji saboda haushi. Kana kallon kafiri na shiga masallaci yana jawo kafet na masallaci yana watso shi waje, wani ya ɗauko Alkur'ani zai je kona. A arewa ana kallon su, ba abin da aka musu. Kuma wanda yake ɗaukan bidiyon ma musulmi ne, ya ce ga can sun ɗauko Kur'ani, ba abin da aka musu. Kai kasance musulmai sun gaza, san faɗi. Nan rikicin Gombe daga shi nan na yau na ji daga jiya zuwa yau ɗin nan rikici ne ake a Gombe akan abin da ya shafi masarauta. Wai me ya faru, me ya faru ne? A'a, wai abin da ya faru shine sarkin ya mutu. Menene, me sunan garin ne? Menene? Bingiri biku? Eh, to kun ji sunan garin. Sarkin da yake wajen da yake jagorantar wannan yankin ya mutu. To wanda zai gaje shi kuma a tsarin sarauta musulmi ne, ba wai a tsarin a ɗauko a ɗora ba, a tsarin cewa magajin wane, to magajinsa musulmi ne. Sai aka ce za a ɗora shi, kawai sai suka ɓalle da faɗa. Yanzu an ƙona wani masallaci. Bayan an ƙona masallaci, yanzu rikici ake sosai a jihar Gombe. To sai ku gane maganan da SSS suka yi, DSS suka yi, cewa akwai yiwuwar barkewar rikicin addini a cikin Najeriya. Wannan ya bayyana maka ko bai bayyana maka ba? It means tuntuna an san za a yi, kuma an san ana da yunkurin yin, kuma an san masu yin, dan ba za su faɗa sai sun san wanda suke yunkurin tayarwa. In ba haka ba, dan rikicin kawai masarauta kawai sai a juye shi, mai ruwan mu da sai a juye shi ya koma na addini, sai a ji a kona masallaci. Kai, ga jami'an tsaro suna zaune da bindigogi, amma haka ake barin mutanen nan suna shiga masallaci, suna jawo kafet, suna waye, suna barnata. Ƙarshe aka ƙona masallacin. Ga jami'an tsaro suna tsaye suna kallon su da bindiga a hannunsu, amma mutum zai wuce ta gaban jami'in tsaro, ba zai ce mashi a'a ko wani ko ya tsawatar mashi ba. Haka zai je siɗin siɗin ya ja kafet ya fito da shi. Saboda me? Saboda musulmai sun kwanta an taka wuyansu. Wai mutum na tsoron mutuwa. Mutuwa? Ba za ka mutu ba ne? Kana tsoron mutuwa. Yanzu nan ko su ko me zai faru, wani zai tashi ta da rikici. Idan an kama wani, wani zai tashi ya ci gaba. An kama wani, wani ma zai tashi, har su gaji da kamawa. Daga ƙarshe wannan ɗin da ya fito sai a ce to shine hero nasu. Amma ku yanzu da kun fito, wani ya ce kai ka koma, shikenan, ɗaya ma shikenan, ba wanda zai sake fitowa. Madadin wani zai kukan kura, wani ya riko Qur'ani zai je kona, wani ya kukan kura ya tafi ko kashe shi za a yi. Ba ku ga abin da wani ya faru a Isra'ila ba? Wani soja nan Isra'ila, na ga Isra'ila ne, ya ɗauko Qur'ani zai kona. Wani matashi daga cikin matasan musulmai ga bindigogi yana kallon zai, amma duk bai kalla ba, ya kukan kura ya hambare shi wanda zai kona Alkur'anin. Bai ƙi mutu a wannan lokacin ba. To tsoro, akwai tsoro. Musulmai yau zuciyarsu ta cika da tsoro. Kun kwanta an taka ku, an muku waye, an riga an gano logon ku. Yanzu wannan yaron mutumin nan Sunday Igboho, yau gashi ya zama hero. Ina shiga cikin YouTube ina duba channel na menene na Yarbawa da sauransu da wanda suke Kiristoci. In ka ga yadda suke kozanta shi, ya zama shi ma mujaddadi a cikinsu. Ya sa an kashe Hausawa da musulmai, ya zama mujaddadi. In ka ga yadda ake girmama shi. Wata majiyan ma an ce bai ma ƙasan, ya haure ya ba ƙasan. To inda kuna so ku kwato yancin ku, zama mutane ne marasu tsoro. Shine kawai sai kun cire tsoro a ranku. Sai ka cire duk wani abin da za ka yi ka ce kana tsoron wane, sai ka cire wannan a ranka. To wannan yana daga cikin abubuwa da mala yake mana bayani a kai. Sai ce daga cikinsu Wato ainihin a walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan wa an i'budu Allaha wajtanibu tagut. Wannan ita ce ayar da take bayani akan.